Shekarunmu Ɗaya, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Kyakkyawar motar da ya gani ajiye baƙa daga gefen tasa motar ya janye hankalinsa, wacce motar mata suka fi yawan hawanta, kuma ita ma ba za ta wuce sama da miliyan 8 ba. Sam bai kawo ma ransa motar Ahyan ce ba, saboda bai san Uncle Mustapha ya siya mata mota ba. Ya dai san ta samu aiki, saboda sai da iyayen nasu maza suka sanar masa. Ringing ɗin wayarsa ya saka ya ɗauke kansa daga barin kallon motar, ya wuce wajen resting chairs da ke bakin ɗakunan mazan gidan ya zauna. Yana amsa kiran Mu'az. Umma na zaune a tsakar gidan ita da Khadija. Ta yi duhu da 'yan rama, saboda gaba ɗaya abin duniya ya ishe ta. Ga matsalar tsakaninta da Abba, ba zaman lafiya. Ga jin zafin Ahyan ta samu aiki. Gaba ɗaya ta lura, yaranta ne kawai cikin gidan koma baya. Musamman da ta ga Dr. Darma ya fara fantamawa. Ga Khalil shi ma yana da abin hannunsa. Ismail na karatu shi da Affan sun kusa gamawa. Haka ma Abdulaziz shi ma yana da nashi abin hannun. Tun wayewar garin yau, ta fahimci Mama baƙi za ta yi, saboda ganin yadda take ta 'yan aikace-aikace da kai da kawowa ita da Asma'u. Kasancewar dama bata dogara da girkin Luban ba, gashi ita ce ke da girki yau, shi yasa ta yi girkin ta daban. Saboda tana da komai da Dr. Darma da su Affan ke ajiye mata. Sai da ƙarfe 1 saura ta yi, sannan su Umma suka iso gidan. Ta fahimci dalilin su na saka a yi wannan hidimar. Sai dai ta lura mahaifiyar Zainab ɗin na da girman kai, ko gaisuwarta da ƙyar take amsawa. Tana wannan tunanin Uncle Mustapha ya fito daga cikin falon Mama, da nufin ya je ya yi sallah saboda su huta su ci abinci. Sai dai yana fitowa Mami da Ahyan na shigowa tsakar gidan. Ah, Anty Maryam, yanzu nake tambayar ki, sai na ce bara na dawo daga sallah na shiga mu gaisa, saboda wannan zuwan naki ne. Ƙarar ‘yarki na kawo miki. Mami na murmushi ta ce, na ɗauka ai, ka manta da ni Musti. Ya kama murmushi na ce, ni na isa na manta da antina? Ya faɗa yana hararar Ahyan ta kama dariya ta ce, Uncle ni ko? Eh mana, ba rashin mutunci kika min ba. Ni dai ina motata? Tana bakin gate. Sai kawai ta wuce ɗaki, shi kuma ya yi ma Mama sallama ya fita. Kasake da kunne Umma ta yi, ƙirjinta na bugawa jin an ce motar Ahyan na bakin gate. Gaba ɗaya ta lura, babu wanda ya damu da ita da yaranta. Ko Mami daga ina wuni, ba abin da ke kuma haɗa su. Kan idonta ta shige falon Mama. Hajiya Amma, kyakkyawar tsohuwa, mai ji da izza da isa, tana zaune hakimce kan kujera, sanye da wata sufa mai tsadar gaske. Duk da ta fara tsufa, amma son adonta da kwalliyarta na nan. Da alama a nan wajenta Ahyan ta gado izza. Fuskar tana maƙale da medical glass fari, sai ƙaramar waya baby Nokia na hannunta. Yayin da kan Ahyan ke saman kafaɗarta, tana ta zuba mata shagwaɓa. Mama dai na zaune tana kallon su, tana kuma kallon TV. A haka Mami ta shigo cikin falon da sallama. Ah, Maryam, ki koma kawai. Da ina cewa bara ni na zo na gaishe ki. Haba Amma, ni na isa na ƙi zuwa ne? Na bari ku ɗan huta ne shi yasa. Ta faɗa tana duƙawa ta gaida ita cikin girmamawa, tare da tambayar mutanen gida. Ta amsa da alhamdulillah. Ina likita bokan Turai? Gaba ɗaya ya manta da ni, na rasa wani irin aure ne wannan? Mami na murmushi ta ce, yana nan Amma, dole ya zo ya kawo gaisuwa. To da yake ya tashi yau bai jin daɗi. Subhanallahi, me ke damunsa? Cewar Mama. Ahyan ta ce zazzaɓi ne har da amai ya yi ma ɗazu. Allah ya sawwaƙa ya ba shi lafiya. Cewar Amma. Mama na ƙoƙarin magana kiran Abba ya shigo cikin wayarta. Sai ta ɗauka ta yi sallama. Daga bisani kuma ta ce, eh, Daga haka ta yanke wayar, suka ɗan taɓa hira da Mami kafin Mamin ta tafi. Bata jima ba sai ga Hamza Auta ya dawo riƙe da tire mai murfi shaƙe da snacks, in ji Mami a ba ma Amma. Baki washe ta amsa tana godiya. Bayan yaron ya fita, ya sake komowa riƙe da leda baƙa ya kalli Ahyan ya ce, "In ji Yaya Nura, ya ce ki yi masa farfesu ki zuba yaji, bakinsa ba daɗi." Da to kawai ta amsa tana karɓar ledar. A daidai lokacin Abba da Dr. Darma suka shigo cikin falon. Ahyan ta yi ma Abba sannu da zuwa. Ta saci kallon mutumin nata, ashe ita yake kallo. Bro, uhum, ya jikin? Da sauƙi. Bata kuma magana ba ta miƙe tsaye tana ɗan murmushi. Saboda jin yadda yake ta tsokanar Amma da ta yi kicin-kicin da rai saboda ganin Abba. Ita wallahi tsohuwar har mamaki take bata. Ta rasa me mahaifinta ya yi mata a rayuwa. Sau kusan uku Abba na yi ma Amma sannu sai ta yi kamar bata ji ba. Ta biye wa Dr. Darma suna surutu. Mama ta yi ƙasa da kai, gabanta na faɗuwa. Lura da Abba na magana ya sa Dr. Darma ya fita yana murmushi. Hajiya, sannu da zuwa. Da ƙyar ta ce yauwa. Bayan sun gaisa shiru ya biyo baya. Cike da isa, Amma ta ce, "Dama na zo ne a kan batun yarinyar nan Ahyan. Alhamdulillah, ta yi karatu ta gama. Gashi ta samu aiki. To shi ma mijin ta samu. Ina so ko bayan auren a yi mata transfer ɗin aikin zuwa can KD. Sai ta dinga yi tunda yaron a can yake kuma nan za su zauna." Shi dai Abba shiru ya yi saboda ya kasa fahimtar zancen nata. Idan ma ya fahimta, to waye wanda yake so Ahyan ɗin ta aura? Yauwa Iliyasu, akwai yaron da na yaba da hankalinsa. Abokin Mustapha ne kuma yana son ta sosai. To shi ne nake so ya zo ku yi magana ya ji yaushe zai turo iyayensa. Yaro ne saurayi, ya jima bai yi aure ba. Yana da abin hannunsa kuma ɗan boko ne. Sanin kanka ne, na tsaya ma Ahyan ta yi karatu, ba zan bari ta yi auren wahala ba kamar yadda Zainab ta yi. Ɗago kanta Mama ta yi saboda rashin jin daɗin kalaman Amma. Abba na lura da ita, tana girgiza mata kanta da ƙyafta mata ido. Ya saki murmushi mai ciwo bai furta komai ba. Sai dai, ya ci burin nuna ma surukar tasa iyakarta. Jin ta yi shiru, alamar tana son jin ta bakinsa. Sai ya yi ƙasa da murya cikin ladabi ya ce, "To masha Allah, zan kira Ahyan gabanki na ji idan har tana son sa. Idan har ya mata kuma, na yi binciken halayyarsa sun min, to zan ba shi ita." Ah, wato mu ba mu iya bincike ba kenan. Sannan wa ya ce sai an ji ta bakinta? Ya yi shiru. Da kai nake magana. Gaskiya Hajiya sai dai ki yi haƙuri, sai na ji ta bakin yarinya tukun. Zancen yana da dukiya bai dame ni ba. Da na ba ma mai kuɗi ‘yata ya wulaƙanta, gara na ba ma mai rufin asiri ya kula da ita da riƙe mutuncinta. A ƙule, Amma ta ɗago kanta da nufin ta sauke masa kwandon masifar da ke ranta. Sai Uncle Mustapha ya shigo, wanda daga sashen Mami yake. Yana can shi da ita sun tasa Ahyan a gaba har da kukanta da rantsuwar ba ta son abokinsu Ahmad. Ka dawo ne? Amma ka jima. Cewar Mama. Bai yi magana ba ya zauna suka gaisa da Abba cikin girmamawa har sai da shi Abban da ita kanta Maman suka ji daɗin hakan. Kafin ya kalli Mama ya ce, Anty Zainab, ina can sashen su Anty Maryam ina fama da Ahyan, ita ba ta son Ahmad. Tsaki Amma ta ja tana faɗin, matsalar ta ce, ita ta sani, tunda ta fi son ta yi ta zama a gida ko kuma ta yi auren fatara. Na rasa wace irin zuciya ce da yarinyar nan. Ana nuna mata gabas tana canza hanya? To ni dai ba daga gunmu ta gado wannan mugun halin ba. Hajiya ya isa haka, please. Cewar Uncle Mustapha saboda ya san halinta ba ƙaunar Abba take yi ba tuni. Sosai abin ya faranta ran Abba.
Ya ji daɗi da Ahyan ta nuna ba ta son zaɓin Amma. A nutse ya ce, "To Hajiya, kin ji bayanin Mustapha. Saboda haka, ba ma sai na tambaye ta ba. Tunda dai ba ta so, ina ga a yi haƙuri, Allah ya ba ta wanda ya fi shi. Saboda zancen gaskiya, ba zan iya yi ma 'yata auren dole ba. Kai, tashi mu je." Abba bai yi magana ba ya miƙe tsaye ya fita ransa a ɓace. Uncle Mustapha na ganin ya fita ya fara faɗa rai ɓace yake cewa, "Alamomi sun nuna zance kika yi masa marar daɗi bayan na ce ki bari na zo a yi magana a gabana. Wai me yasa kike haka Hajiya ne? So kike yi Yaya Iliyasu ya daina ganin mutuncinki? Sai me idan ya daina ganin mutuncin nawa? Allah na tuba. Wallahi idan na ga dama sai na ce ya sakar min 'ya. Wata tsiya ce? Talakan banza da wofi." Mama dai ranta ya ɓace sosai, ta yi dai shiru saboda gudun kar ta yi wani abu cikin fushi ta zo ta yi da na sani. Da na san haka za ki yi, da ban biye miki na zo ba. Kuma wallahi Alhaji mahaifinsu ya san kin yi hakan, kin san yadda za ku kwashe. Saboda haka tashi mu je gida, na san zuwa ƙarfe 7 na dare mun isa gida. Anti Zainab, ki yi haƙuri don Allah, kuma hakan ba zai kuma maimaita kansa ba. Wanda Ahyan ta kawo, insha Allah shi ne za a bata. Kar ki damu, zan kira shi ta waya. Amma ta miƙe tsaye tana gyara mayafinta ta ce, "Idan kin gama fushin, juye min snacks ɗin a leda babba na wuce da abina. Ke 'yar daɗi miji, saboda shi kike wannan fushin ko? Sai ka ce wata uwa ya miki a rayuwa. Dan Allah Hajiya ki yi shiru." Ta taɓa baki bata ce komai ba. Mama ta juye mata ta miƙa mata ledar, ta amsa tana musu Allah ya tsare hanya. Har bakin gate ta rako su. Tana ganin Amma ta hana Uncle Mustapha zuwa ya kira Ahyan su yi mata sallama. Sai dai bata ce komai ba, ta wuce cikin gida. Su kuma suka fita wajen gate ɗin inda motarsu take. Misalin ƙarfe 4:13, Ahyan na zaune ɗaki ta gama sallar la'asar kenan. Fuskar ta babu walwala saboda Uncle Mustapha ya bata haushi. Hamza ya shigo ɗakin da yunifom a jikinsa ya ce, "Anty Ahyan, Yaya ya ce ki zo, yana can zaune ƙofar ɗakinsa." Da to kawai ta amsa ta tashi ta maida kayanta na ɗazu. Ta gyara ɗaurin ɗankwali ta fito. Ta kalli Mami suka haɗa ido. "Mami, zan je wajen bro." "Sai kin dawo Ahyan. Na ji ai sadda ya turo Hamza. Amma ki daina wannan fushin, tunda dai kin nuna ba kya so, shi kenan. Fatan mu Allah ya baki nagari. Duk zagaye-zagayen da guje-gujen masoyinki da kike yi, da lokacin auren yayi za a yi shi." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Ba Amma ba ce duk ke so?" "Uhum," kawai Mami ta furta. Ita kuma ta wuce kicin ta ɗauki basket ɗin da ta shirya farfesun a ciki, ga plate da spoon ta saka. Ledar bread guda ɗaya da ba a taɓa ba ta ɗauka ta saka masa. Sannan ta ɗauko gorar ruwa da lemu Fanta na gwangwani duk ta saka ta fito. Mami dai na zaune tana kallon ta, a ranta ta ce, "Sun shirya kafin su kuma ɓatawa kuma. Allah dai ya shirya min yaran nan." Cike da natsuwa haɗe da sanyin jiki take tafiyar, tana tunanin yadda za su kwashe da Amma idan ta ji labarin ta nuna zahiri ba ta son Alhaji Ahmad. Ta san dole sai ta yi dogon fushi da ita. Hakan kuma bai dame ta ba, saboda ba za ta cutar da kanta ba ta zaɓi namijin da ba ta ra'ayi. Iya abin da ta sani, ba ta ra'ayin cewa dole sai mai kuɗi za ta aura. In dai namiji na da halayyan kirki kuma ya mata tana son shi, ta ji ta yadda za ta aure sa, kuɗinsa ba damuwarta ba ce. Haka kazalika, in har ya mata ko yana da kuɗi, za ta iya aurensa. Tunda ta doso inda yake, gaba ɗaya ya maida hankalinsa gare ta, saboda ya fahimci tunanin zuci take yi. Shi kansa waya yake yi da Ikhi, wacce ta fi wata 2 rabon da ta kira shi sai yau da ta kasa jurewa ta kira shi suna gaisawa.
Sai dai yana ganin Ahyan ya ma manta da wata waya. Sai furta "Hello, hello" take yi amma an yi shiru. Hakan ya sa ta ƙi yanke kiran, tana dai son jin me yasa ya yi shirun. Saboda ranta ya ɓata, ba matsalar.